Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So insha Allahu rabbi, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake KYC a ainihin Over Wallet. So mutane da yawa suna ta mun magana na daure na bidiyon yadda ake KYC. So dama already ban yi KYC din ba. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku yi wannan KYC din, kuma cikin ikon Allah kowa zai yi verification, ko in ce zai yi KYC ɗinsa lami lafiya lau. So da farko, idan baka cikin Telegram group ɗinmu, zan aje maka link a ƙasan ainihin description ɗinmu idan kana bibiyan mu ne a YouTube. Idan kana bibiyan mu ne a TikTok kuma, zan aje maka link ɗin a ƙasan bio ɗina, sannan kuma zan sa link ɗin a ɓangaren comment section. So abu na farko da za ka yi shine za ka fara zuwa kai downloading wata wallet wanda ana buƙatar kai creating nata. Sannan kuma akwai wani VPN wanda zan nuna muku, wanda shi ma ana buƙatar ka yi amfani da shi wajen yin rijista da wannan ainihin wallet ɗin, saboda idan ba VPN zai wahala ka iya yin rijista, saboda ba sa ba da damar yin rijista a halin yanzu ga waɗanda suke mazauna Najeriya kenan. So yanzu kai tsaye za mu tafi gadan-gadan a kan bidiyon. Da haka yanzu bara mu tafi zuwa Play Store don ku ga irin ainihin wallet da VPN ɗin da za ku ɗauko wanda za mu yi amfani da shi a wannan bidiyon. So na farko, wallet ɗin da za a yi downloading ita ce gashi nan, Filista. So sorry idan ban faɗi kalmar daidai ba, so a yi haƙuri tura. So kalmar gata nan a ƙasa, gashi nan za ku ganta, wanda aka sa Filista, gashi nan, trade BTC/crypto, ko kuma in ce vice crypto. So kai tsaye idan ka yi ainihin downloading nata, maybe za ta nuna maka, tunda ni already na yi downloading nata, ban yi rijista ba, amma so ina so na yi a gaban ku ne ku ga yadda abubuwan yake. Sannan kai tsaye za ku zo ku yi downloading na Super VPN. Super VPN gashi nan ya bayyana, shi ma za ku ga logo ɗinsa gashi nan a daidai nan, kuma waɗanda suke amfani da ita sun kai kusan adadin miliyan 100. So da farko za ka fara zuwa, idan ka yi downloading na Super VPN, shi za ka fara kunnawa kafin ka shiga ka ce za ka yi rijista da wannan exchanger ɗin. So gashi nan kamar da kuke gani, yanzu yana processing, zai buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, za mu zo mu connecting kamar yadda kuke gani. So abu na farko, bayan ya zo zai ɗan baka talla, bayan sun kammala za ka wuce. So idan ka zo za ka taɓa wajen arrow ɗin nan, inda za ka zaɓi inda aka ce France ɗin nan. Bayan ka yi selecting, kai tsaye za ka taɓa daidai nan wajajen inda aka sa connect. Bayan ka taɓa, za ka ɗan jira ya connecting kamar yadda za ku gani. So yanzu bai connecting ba har yanzu, don haka yanzu ya yi connected kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi wannan connecting ɗin, kai tsaye za ka tafi zuwa waccan wallet naka, ko in ce exchanger wadda za ka yi rijista da ita yanzu kamar yadda za ku gani. So bayan ka kunna VPN naka, wannan ita ce wallet ɗin da za ka zo ka yi rijista da ita. So kai tsaye za ka taho inda aka sa get start ɗin nan. So kamar yadda za ku gani. So a daidai nan za ka sa email naka wanda ka yi amfani da shi a Over Wallet, saboda gudun samun matsala. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, zan yi amfani da wannan ainihin email ɗin wanda already dama da shi na yi amfani a wajen cike Over Wallet ɗina. So yanzu kai tsaye za ka shigar da password. Na farko za ka yi amfani da letters kamar yadda suka nuna, sai special symbol, sai kuma ainihin at least 8 characters, sannan sai numbers. So yanzu bara mu shigar. So bayan ka shigar da komai daidai, so wajen referral code ɗin nan optional ne, sannan za ka zo ka taɓa wajen agree ɗin nan, sannan sai ka taɓa get start. So kamar yadda kuke gani, yanzu na yi clicking akan wannan get start ɗin, ga inda zai nuna maka kai slicing. So za ka taɓa, bayan ka yi slicing za ka ɗan jira. So bayan ya nuna maka haka, kai tsaye yanzu abu na gaba shine za su tura, suka ce "Please confirm your email in 24 hours or sign up will be cancelled." So yanzu bara mu je mu confirming na ainihin wannan email ɗin namu don su tabbatar cewa ni ne. So bayan ka shigo cikin email naka, za ka zo ka ga wannan saƙon da suka yi maka. So abin da za ka yi a nan, za ka taɓa inda aka sa "Verify email". Bayan ka yi clicking a kansa, za ka ɗan jira na 'yan sakanni wanda za ka ba su damar su verifying na tabbatarwa cewa kai ne, ba robot ba ne. So don haka yanzu za mu ɗan jira mu gani, saboda akwai yiwuwar network ɗina bai da kyau sosai. So kai tsaye yanzu na yi rijista da wannan wallet ɗin kamar yadda gashi nan za ku gani. So a nan za ka zo ka saita nickname ɗinka wanda kake da interest, wanda za ka yi amfani da shi. Bayan nan za ka taɓa confirm. So wannan dole sai ka zo ka yi wannan. So bayan ka yi ka kammala, so abu na gaba shine za mu tafi kai tsaye zuwa cikin Over Wallet namu. So kamar yadda kuke gani, ban kashe VPN ɗina ba. A hakan insha Allah zan je na yi kuma na yi ba tare da wata matsala ba. So bayan ka dawo cikin Over Wallet naka kamar yadda za ku gani, so ni dai ban fara yin wannan ainihin, sorry, abin nan. So don haka kai tsaye za mu shiga wajen da aka sa "Over Wallet mainnet is coming, prepare for Over Wallet mainnet". So kai tsaye gashi nan na taɓa wajajen, gashi nan ya fara mun processing. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan inda suke nuno mana wannan abun. So ina ga maybe ko ba nan ba ne. So bara mu shiga ainihin wannan inda aka sa "Get ready for airdrop". So bayan mun taɓa, kai tsaye zai wuto da mu nan. So a nan na farko, nan wajajen ne ake amfani da shi. So akwai mataki na farko, mataki na biyu zuwa mataki na uku. So yana da kyau lallai lallai mu natsu a nan wajajen, saboda waje ne mai hatsari da in dai suka nuna rejecting ɗin nan, so shikenan, mutum account nasa ya sami matsala. So a nan inda suka sa national, "Select a nationality", so za ka taɓa inda aka sa select ɗin nan. Bayan ka taɓa, a daidai nan wajajen zai fito maka da waje kamar haka. So za ka yi ƙoƙari ka je ka binciko country ɗin da kake zaune. So za ka zo ka nemo shi kamar yadda kuke gani. So yanzu ina so na nemo Nigeria ne, wanda gashi nan na samu. So bayan nan za ka taɓa confirm. Bayan ka taɓa, sai abu na biyu shine suka ce "Link a Flightstar account". So shine abu na gaba kenan, wanda gashi nan inda suka sa za ka taɓa wajajen da aka sa open kenan. So bayan mutum ya taɓa inda aka sa open, zai kawo ka kai tsaye zuwa cikin wannan ainihin exchange. Za ka taɓa agree. So bayan ka taɓa, kai tsaye zai kawo ka zuwa mataki na uku, inda shi kuma mataki na uku shine za ka zo za ka yi verification na national ID card ko voters card ko driving license ko international passport. So a nan dole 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 mutum ya natsu sosai wajen yi, sannan kuma ya tabbatar ya samu clear wajen ɗaukar wannan hoton. So don haka kai tsaye bara mu taɓa go to verify. So bayan mutum ya taɓa, zai kawo ka waje kamar haka, inda na farko mun samu mun wuce lafiya lau, email kenan. Sannan sai na biyu yanzu shine za mu shiga wajen verify. So yanzu kai tsaye za mu taɓa wajen da aka sa verify don ya kai mu inda za mu zo mu ɗora ainihin wannan voters card namu ko kuma national ID card. So nan tunda ba a United States mutum yake ba of America, kai tsaye za ka taɓa others. Bayan ka taɓa, za ka tafi continue. Bayan ka tafi continue, so a nan na farko kamar yadda za ku gani suna buƙatar identity document, sannan za ka ɗauki hoton selfie kenan, sannan kuma sai "Verify and complete your personal information in English". So nan ma dai gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan a wannan verification ɗin suna buƙatar ainihin, ina ga, NEPA bill, so ko water bills za ka iya amfani da su. So don haka yanzu bara mu gani. So zan taɓa inda aka sa continue. So bayan ka taɓa wajen da aka sa continue, so a nan za ka zo ka saka ainihin information naka da ke jikin wannan kati ko kuma da ke ainihin abin da ya shafi inda kake kenan. So da farko za ka sa first name, for example zan saka sunana, sannan sai last name, Wanda ina amfani da suna guda uku ne, so zan shigar da su gaba ɗaya. Sannan sai date of birth, a nan mutum zai zo ya selecting na date of birth nashi. So bidiyon dai bana son ya tsayi, amma sai a yi haƙuri da yanayin yadda za ku gan shi. So gashi nan dai zan yi ƙoƙari mu gani. So zan zaɓi January. So bayan nan sai mutum ya zo ya selecting na shekara. So za ka zo, gashi nan, in za ka kai kanka 40 ne, gashi nan dai duka. So zan zo na selecting na ainihin shekarun da nake ganin yayi. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan mutum ya saita, za ka taɓa OK. So za ka kawo maka waje kamar haka. Sai address line. So kamata yayi ka saka ainihin address ɗin da ke jikin national ID card naka ko voters card, wanda dai za ka yi amfani da shi. So a nan za ka shigar da address. So bayan ka shigar da ainihin sunan unguwarku, sannan sai building number, shi optional ne. Sannan city, za ka saka jihar ka kenan. Sai postal code, shi ma optional ne, za kuma ka iya sa. Sannan kuma sai country of residence. So za ka zo ka zaɓa kenan. So nan dai sun sa France. So za ka zo ka yi searching na ƙasarka kamar yadda za ku gani. So bayan ka yi clicking, sai kuma nationality. So za ka zo ka yi clicking a daidai nan wajajen. So nan ma za ka yi selecting na country naka, za ka zo ka shigar. Bayan nan kai tsaye za ka taɓa continue. Bayan mutum ya taɓa continue, zai fara processing inda za ka yi verification na fuska. So yanzu bara ne verification na fuska. Bayan ka yi hoton fuska, idan har ya fita sosai, za su sa maka "Your data accepted". Bayan nan kai tsaye za ka zo ka yi selecting na document wanda suka baka. Akwai ID card, sai driver license, sai passport. So ID card ɗin nan shine yake da optional, akwai na ainihin voters card ko national ID card. Sannan kamar yadda kuke gani, sun ba da warning kar mutum ya yi shi a gicciye, ya yi shi straight kamar yadda kuke gani a nan. So don haka yanzu bara na ɗau hoton ID card ɗina. So yanzu na yi submitting na identity ɗina, wanda na fi minti 10 ina jira, amma maybe ƙila yana ɗan ɗaukar time. So don haka bayan mutum ya yi submitting, in dai ka yi daidai, za su yi maka message mail. Sannan a nan ma za ka ga ya yi maka blue tick kamar yadda ya yi a na farko. Bayan nan sai ainihin residential address, shi kuma za ka yi amfani da kamar NEPA bill haka, kamar yadda na faɗa muku, son samu dai mutum ya nemi NEPA bill. So bayan ka yi submitting, shi kenan. Na ƙarshen nan ina ga kai tsaye zai maka verification ba tare da ka shigar da komai ba. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku yi min liking, share, follow da subscribing don ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.